السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتبعه واتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, a ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu na Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu, idan muka ɗan yi waiwayen baya kaɗan, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi wannan duniyar ga ‘ya'yan ƙabila da jikokinsa waɗanda suka fanɗare ga barin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Nuhu ya yi kira, ya yi wa'azi sosai. A wanda suka fara ba da gaskiya da Annabi Nuhu, akwai wata mace ana ce mata Umratu. Umratu ta yi imani da Annabi Nuhu, daga bisani Annabi Nuhu ya aure ta, ta haifa masa ‘ya'ya guda shida, uku maza, uku mata. Daga cikin matan akwai Haswatu, akwai Saratu, akwai Buhairatu. Daga cikin maza akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafisu. Shi Samu shi ne wanda Allah yake fitar da Larabawa ta zuri'arsa, kuma shi ne wanda hasken manzo Allah yake bibiya ta jikin nasabarsa har izuwa haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Shi kuma Hamu ɗan Annabi Nuhu, ta tsatsansa Allah yake fitar da jinsin baƙar fata, jinsinmu kenan. Sannan shi kuma Yafisu, wato ta tsatsansa Allah yake fitar da wato Ya'ajuju wa Ma'ajuju, kowa da yadda Allah yake fitar da shi. Sannan shi Annabi Nuhu, sai wata mace ana kiranta da suna Wil Abu, ita ma sai ta imani da Annabi Nuhu. Ta haifa masa, Annabi Nuhu ya aure ta, sai ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu, akwai Kan'ana, sannan akwai Balwisa. Waɗannan su ne matan Annabi Nuhu da ‘ya'yan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ci gaba da wa'azi, yana zagayawa lungu-lungu, saƙo-saƙo, waje-waje. Annabi Nuhu yana kira safiya, dare da rana, Annabi Nuhu yana kira. Amma babu waɗanda suka yi imani daga Annabi Nuhu sai mutum 70 suka yi imani da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, har Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da wato Darmashilu ibn Fomilu ibn Jayyaju ibn Ƙabila. To bayan Allah ya halakar da Darmashilu, sai wani ana ce masa Taubinu, ɗan Darmashilu kenan, sai ya karɓi ragamar mulki, ya zama da cewar ya fi ubansa ɗagawa da girman kai da jiji da kai, shi wannan Taubinin. To shi ma haka aka ci gaba da fafatawa da shi, sai ya zama da cewar idan Annabi Nuhu yana wa'azi, sai Taubinu sai ya zo da wani salo, sai ya ce, kai jama'a, idan aka ga Nuhu yana wa'azi, a ɗibi sanduna da takalma, a yi ta dukansa har sai ya mutu. To haka aka dinga jikan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu Ya yi zamani da Darmashilu sai da suka shekara 700. A wata ruwaya aka ce a'a, da Darmashilu da Taubini ne idan ka haɗa shekaran suka haɗa shekara 700. Shi Darmashilu shekara 300 Annabi Nuhu yana gwagwarmaya da shi. Shi kuma Taubinu shekara 400 Annabi Nuhu yana gwagwarmaya da shi. Bayan Allah ya halakar da Darmashilu, Taubinu sai da suka shekara 400 da Annabi Nuhu. A wannan shekara 400, idan Annabi Nuhu ya zo yana wa'azi, za a ɗibi sanduna da takalma a dinga dukan Annabi Nuhu har sai ya faɗi magashiya, sai a zarga igiya, sai a ba yara a ce ku ja shi, a je a jefar da shi a juji. To haka za a ja Annabi Nuhu a je a yadda shi, tsuntsaye a sama su dinga jiran wannan mutuwa ya su caccaki namansa. Sai asuba ta yi, sanyin asuba in ya daki jikin Annabi Nuhu, Annabi Nuhu sai ya motsa, Allah ya tashe shi, Allah ya ce Jibril, ka je ka gaya wa Nuhu ya koma ya sake wa mutanensa wa'azi, ya gaya musu ni ina nan a marsadi. To haka Annabi Nuhu ya zo ya dinga wa'azi, har Annabi Nuhu yake cewa, kai ya ku mutane na, ku yi nemi afuwar gafarar zunubanku, Allah subhanahu ta'ala zai gafarta muku fa. Sannan idan Allah ya gafarta muku, Allah ya azurta ku da ‘ya'ya, ya saukar muku da ruwa daga sama. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka Annabi Nuhu fa ya dinga gaya wa mutanensu irin garaɓasar Allah. Allah mai afuwa ne, mai gafara ne, mai rahama ne, Allah mai kau da kai ne akan laifuffukan da aka yi masa idan aka yi inaba aka koma zuwa ga Allah. To Annabi Nuhu ya dinga yi musu wa'azi, amma mutanen Annabi Nuhu kunnen su ya ƙeƙashe, har Annabi Nuhu yake cewa ya Rabbi inni da autu qaumi lailan wa nahara, ya Ubangiji ina fa kiran mutane na da daddare, in kira su da rana, amma falan yazidhum du'a'i illa firara. Ya Ubangiji kira na fa ba abin da ya ƙara musu sai ƙara gudu, sai ƙara nisata ga rahamarka, sai ƙara nisata zuwa bauta ma da kaɗaita maka. Annabi Nuhu ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, amma mutanen Annabi Nuhu sai a ɗauki sanda, a ɗauki takalmi, a daki Annabi Nuhu. A wannan shekara 400 sai da Annabi Nuhu aka sumar da shi so 40 aka ce da ɗaya. A Dakar ya faɗi ya suma, a ja shi a je a kai a yi da shi, sanyin asuba ya dake shi. Allah ce Jibril je ka gaya wa Nuhu ya koma wa mutanensa ya musu wa'azi, ya gaya musu ina nan a marsadi, ina jiran zuwan kowa ɗaya bayan ɗaya. To a taƙaice Annabi Nuhu haka ya dinga wa'azi har Taubinu shi ma Allah ya halakar da shi. Sai wani ana ce masa Ɗagaradus, Ɗagaradus ɗan Taubinu, Taubinu ɗan Darmashilu, kawai shi kuma sai ya karɓi ragaman mulki. Shi ma sai ya zo da nasa salon iya shegen. Idan Annabi Nuhu yana wa'azi, sai su dinga ɗiban ‘'yan yatsunsu wannan suna cusawa a cikin kunnuwansu, suna toshe kunnuwansu, wai a tunaninsu ba dai sai mun ji wa'azin ba sannan za mu imani. To ba za mu ba, ba za ma mu ji wa'azin ba ballantana mu imani. Wasu kuma su ɗibi tsammokaran kayansu su dinga dannawa a kunnensu, suna cusa kunnensu, suna toshewa saboda kar su ji wa'azin Annabi Nuhu. Haka Allah ya ƙadarta Annabi Nuhu yana wa'azi, yana wa'azi safiya, dare da rana da yammaci. Annabi yana wa'azi sai da aka shekara 700. Bayan wannan shekaru da aka kwashe Annabi Nuhu yana wa'azi, sai Allah ya ce da Annabi Nuhu, Allah ya masa wa'azi, ya yi masa wahayi, Allah ya yi wa Annabi Nuhu wahayi, ya ce ya Nuhu, wato iya waɗannan da suka yi imani da kai iya su su kaɗai, banda su babu wani wanda zai ƙara imani da Allah.
Iya waɗannan kaɗai, su kaɗai ne za su imani da Allah su yadda kai annabi na ne. Kuma ya Nuhu, babu wata mace da take ɗauke da ciki ko za ta ɗau ciki da wanda za a haifa mace ko namiji da zai imani da Allah ya yadda ni Allah ne, kai annabin Allah ne, babu. Allah ya gaya wa Annabi Nuhu. Annabi Nuhu jin haka, to sai ya ɗaga hannu ya ce, Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tazarhum yadullu ibadaka wala yuldu illa fajiran kaffara. Annabi Nuhu ya ce, to ya Ubangiji, tunda babu wanda zai imani, kuma babu wani ɗa da za a haifa mace ko namiji da zai imani ya yadda kai Allah ne, to ya Ubangiji, kar ka bar gidan ɗaya daga cikin kafirai a wannan doron duniyar, saboda idan ka bari babu fa wanda za a haifa daga fajiri sai kafiri, duk ‘yan iska za a haifa. Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Nuhu yana wannan addu'ar, Allah ya ce a buɗe ƙofofin sammai baki ɗaya, aka buɗe ƙofofin sammai, addu'ar Annabi Nuhu ba inda ta tsaya direct sai zuwa fadar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya wahayi ga Annabi Nuhu, Allah ya ce, ya Nuhu, to kai wani gida mana, wanda za ka ɗora shi akan ruwa, wanda zai dinga tafiya akan ruwa. Annabi Nuhu ya ce, to ya Ubangiji, shi wannan yaya yake? Allah ya ce jirgi ne, ma'ana wato na katako, za ka ɗora shi akan ruwa, ka ɗibi inaka inaka, ka zuba a cikin wannan jirgin, zan halakar da duniya baki ɗaya. Annabi Nuhu ya ce, to ya Ubangiji, yaya za a yi wannan jirgin? Sai Allah ya ce, ya Nuhu, ka shuka bishiya. Annabi Nuhu ya je wata ƙasa da ake ce mata Kufa. Annabi Nuhu kawai sai ya shuka. Wannan shuka da Annabi Nuhu ya yi ta katako, sai da ta shekara 40 sannan ta fito. Shi ya sa Allah subhanahu wa ta'ala yana da wata ƙa'ida. Ba za ka ɗaga hannu yanzu yanzu ka ɗaga hannu Allah kaza nake so yanzu take Allah ya ma ba.